Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Ɗalibar da aka ci zalinta a makarantar Lead British na neman diyyar Naira miliyan 500. An kashe mutum 1,097 a Najeriya a cikin watan Afrilu. Daga ƙetare, Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sake wa ministan tsaronsa muƙami. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 6 ga watan Zulƙa'ida 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiyya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Ɗalibar da aka ci zalunta a makarantar Lead British na neman diyyar Naira miliyan 500. Wata ɗaliba a Najeriya ta maka hukumomin makarantar Lead British a kotu bayan ɓullar wani bidiyo da ke nuna yadda ake cin zalinta ya yaɗu a intanet. Lauyoyin Namitra Bawala sun ce makarantar ta Lead British da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta gaza samar da ingantaccen yanayin karatu. Ta buƙaci makarantar da ta nemi afuwa a bayyane kuma ta biya ta diyyar Naira miliyan 500, kwatankwacin dalar Amurka 350,000. Bidiyon da ke nuna yadda wata ɗaliba ke zazzabga mata mari ya karaɗe shafukan sada zumunta a farkon wannan watan na Mayu. Makarantar ta ce tana yin bincike kan lamarin kuma tana fatan ɗalibar za ta koma aji domin ci gaba da karatu. An kashe mutane 1,097 a Najeriya cikin watan Afrilu. Wani rahoton ya bayyana cewa yawan mutane da aka kashe a Najeriya cikin watan Afrilun 2024 ya zarce na watan Maris da kimanin 34.4 cikin ɗari. Rahoton tsaro na wata-wata wanda kamfanin Beacon Consulting ke fitarwa ya nuna cewa a cikin watan na Afrilu an kashe mutum 1,097, yayin da watan Maris aka kashe mutum 816. Hakan, a cewar rahoton, abu ne mai ban tsoro tare da buƙatar hukumomi su ɗauki matakan da suka dace wajen daƙile matsalolin tsaro da ke haifar da irin waɗannan kashe-kashe. Jihar da aka fi kashe mutane a cikin watan na Afrilu ita ce jihar Borno, inda aka kashe mutum 367, sai Zamfara mai biye mata a matsayin na biyu, inda aka kashe mutane 113, yayin da Kano ta zo a matsayi na uku, inda aka kashe mutum 64. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sake wa ministan tsaronsa muƙami. Shugaban Rasha Vladimir Putin zai cire daɗaɗɗen abokinsa Sergei Shoigu daga matsayin ministan tsaro, kamar yadda Kremlin ta sanar. Ministan Sergei, mai shekara 68 da ya daɗe a kan muƙamin tun 2012, inda yanzu kuma za a maye gurbinsa da mataimakin firaministan Andrei Belousov, masanin tattalin arziki wanda kuma yake da 'yar fahimta a soji. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa ɗalibar da aka ci zalunta a makarantar Lead British na neman diyyar Naira miliyan 500. An kashe mutum 1,097 a Najeriya a cikin watan Afrilu. Daga ƙetare, Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sake wa ministan tsaronsa muƙami. Karin maganar mu a yau cewa yake duk daɗin kiɗa shiru ya fi shi. Duk daɗin kiɗa shiru ya fi shi, karin maganar mu kenan a yau Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi ya sada ni da ku, sai ni da na karanta Umar Ishaq Umar Sharaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.